Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya fita zakka kashi na 31. Bismillahir rahmanir rahim. Na gode, insha Allahu zan kiyaye. To shikenan, suna na Saminu, ko zaki iya bani namba ɗinki in dai ba matar aure bace? Suna mai daɗi. Okay, ba damuwa. Suna mun rabu da mijina, sai mun dinga gaisa muna zumunci ko yaya. Haka ne, Allah ya zaɓa miki mafi alkhairi. Eh, mun zama ƴan uwa tunda Allah ne ya haɗa mu dama. Hira suka yi kamar sun san juna kafin ta shiga gida, shi ma ya koma shago. Soyayya mai ƙarfi ne ya shiga tsakanin Saminu da Sadiya, love at the first sight. Tun ranar ɗaya kawo mata waya, sai ya kira ta da safe da dare har soyayya ta kankama. Ya gaya mata komai nashi tun daga auren Maryam har rabuwarsu da auren Rayya da cutarwar da suka yi wa Maryam da halin mahaifiyarsa, bai ɓoye mata komai ba. Ita ma ta bashi labarin ta yi aure, ba ta ji daɗin mijin ba, ta kuma yadda za ta aure shi saboda bai ɓoye mata komai na rayuwarsa ba ta baya. Dubai. A makare suka tashi suka yi sallah da cin abinci, suka yi wanka da shiri suka shiga gari yawon shaƙatawa. Kayan Larabawa Maryam ta je suka yi mopping, shi take sakawa idan sun ka fita. Tun safe ba sa dawowa sai dare, sun sha iska da soyayyarsu. Yawo suke riƙe da hannun juna, ga hotunan da suke zubawa. Satin su 2 a Dubai suka yi booking ɗin flight zuwa Maldives. Tun da suka isa Maryam ta fara bawa idanuwanta abinci. Hotel ne a tsakiyar ruwa. Hotel Gili Lankamfush Maldives Hotel. A tsorace Maryam take dan ko ina ruwa ne. Sai da suka shiga ɗakin da suka kama sannan ta ji sun sauƙi tsoron da take ji. Ta ga abubuwa sosai, lallai kuɗi sun yi rayuwa. Sai mutum ya kama wuri duk ruwa, ruwan ma da ba kogi ba. Ocean ya zauna wai kana buɗe ido. A daddafe suka yi sati 2 saboda a tsorace take. American suka tafi gidan da Maryam suka zauna. Ko da suka iso an canza komai na gidan ya dawo sabo dal. Nan suka baje saboda dama akwai aikin da zai yi na shekara ɗaya, shi yasa sai da suka gama yawon su kafin suka zo nan amarci America. Sati ɗaya da zuwan su Maryam ta fara zazzaɓin dare, in gari ya waye kuma sai ta yi amai mai ɗaci. Asibiti suka je aka duba ta, dokta ya sanar da su sun samu ƙaruwa na wata ɗaya. Sujjada Ammar yayi yana kuka, dama Maryam ce uwar ƴaƴansa, ashe yana da rabon ganin jininsa a duniya. Godiya ya dinga yi wa Allah sai da aka bata magunguna kafin aka sallame su. Kira maman Ammar yayi ya gaya mata Maryam tana da ciki, ya kira Usman ma ya sanar da shi cikin jin daɗi, ita kuwa kunya ne ya rufe ta saboda yadda yake ta yayyaɗawa. Ya kira manaja ɗinsa ya ce a ɗauki miliyan 5 a je a kai gidan marayu. Ko tsinke ya hana Maryam ta ɗauka, shi yake komai, hatta abinci a baki yake bata. Ya je wajen aiki ya sanar da su a dinga kawo masa aikin shi gida yana yi saboda matar shi tana da ciki. Kun san Bature da girmama abu, a take suka amince masa, a gida suke kawo masa aikin yana yi, sai ya bawa direba ya kai ofis. In kin ga ya fita sai dai zuwa ya samo mata abin da take so ne yake fitar da shi. Ko su fita tare su yi yawon su su dawo gida. Sai kuma in fitar dole ce ta kama shi, shi ma baya daɗewa zai dawo. Cikin ko ganin sa ba a fara yi ba kake ta wannan rawar kafar akai. Baki san yadda nake son yara ba ne ni fa, ko abokina ne matarsa ta haihu ji nake kamar na yi mai ballantana nawa. Ki zuba min ido na yi yadda na ga dama da kyautar da Allah ya yi mini. Abuja aikin Samar ya kankama don kuwa so yake a ce shi yake yi musu aiki. Kullum ƙara ɗaukaka yake samu, gashi ya ƙi ya bawa mata masu yi masa shishshigi ƙofar da za su kawo masa wargi, don shi cewa yake bai kai aure ba tunda ƴan uwansa ba su yi ba, sai sun yi tukunna shi ma ya ga wacce zai bawa dama. Don har yanzu bai ga wacce ta yi masa ba. Su ne da yake ta kawo kansu. Akwai wata abokiyar aikin shi ta yi masa hannunka mai sanda, amma ya nuna bai san tana yi ba, da ta gaji ta fito fili ta furta masa tana son sa. Tun lokacin damar ma da ya bata na abokiyar aiki har yake kula ta ma ya yanke ta. Daga maganar aiki ba abin da yake bari ya shiga tsakanin su. Ko gaishe shi ta yi baya amsawa, amma ba ta gajiya, kullum cikin gwada sa'ar take. Yau Friday yana tashi daga aiki jirgi ya bi zuwa Kano, da magariba ya isa ƙofar gida. Masallaci ya shiga kawai, sai da aka yi sallah suka shiga gida da uncle ɗinsu. Kowa murnar ganin shi yake har su Amra da yaran uncle. Dole ku yi murna, abokin yawo ya dawo, gobe babu zama na sani mu ma ji tsit cewar mama. Eh ɗin dan ba a zuwa da ke aiki shi kike ba a zuwa da ke. To in banda abinka Aira, in banda abinki Aira, ni ina ruwana da yawon ku. Ku tafi gaba da Kano ma ba ruwana. Tunda kuka ga gama makarantar nan ai ba zama sai yawo. A zo a kwashe mana ku mu huta da wahalar ku. Ina muku tafiya sai kun yi kewa, in muka tafi sai kin yi kewar mu Granny, kuma mu ƙulla da ke ki gani. Wane ku sai dai uwarku ko Fatima ta yi kewar ku. Zaki ce a kawo ki gidanmu sai mun kore ki ehin. Allah ya kai mu za mu gani. Abinci suka ci kowa ya tafi ya kwanta. Karfe 11 ranar Asabar suka shiga garin yawo da yaran baki ɗaya, sai manya aka bari a gida. Bayan azahar mijin maman Hibba ya zo ya tambayar wa Hibba aure, dama Usman ya sanar da Saminu ya zo suka yi magana aka aure aka saka auren nan da wata 2 kafin nan maman su ta dawo. Yan kawo.
'Yan yawo kuwa har gidan Anty Sadiqa suka je. A nan suka wuni sun ga yaranta sun sha hira kafin suka fita da duka yaran. Sai ƙarfe 9 suka je suka sauke su a gidansu. Suka nufi gida. Babbar yarinyar anti ta burge shi saboda tana da nutsuwa. Gashi bata da hayaniya, ga kyau da ta tafi da shi. A zuciyar shi yake fatan Allah ya sa ba wanda ya riga shi. Ai kuwa duk weekend sai ya zo gidan anti saboda Dija. Don na yi full gaskiya sai da Jiniyo ya taɓa shi tukunna ya dawo daga tunanin Dija Allah ya halitta a waje. Bayan sun dawo ake sanar da su an saka ranar auren Hibban da Aira, Suleiman da Amra nan da wata 2. Daɗi kamar a kashe su, ko ɓoyewa ba su yi ba, a gaban kowa suke taka rawa. Oh ni yaran yanzu ba kunya, auren kuke wa murna a gaban iyayenku, lalle zamani ya canza. Ke Gireni yanzu kai ya waye, ai an daina wannan abun naku. To ina gaba ku za ku dinga ɗaura wa kanku ma aure. Ana ta shirye-shiryen bikin su Amra, amare ba zama daga nan sai can, ana ta rawar kai ko kunya ba sa ji. Granny ta yi musu faɗa ɓoye sun son aure, ɓoye son aure da kuma rawar kai sun ƙi. Ta gaji ta bar su da halin su. Angwaye ma ba a bar su a baya ba, suna ta yi nasu bidirin. Bangaren su Ammar kuwa sai drama ake. Maryam ta ce sai ta zo biki, shi kuma ya ce ba inda za a je a wahalar masa da bebinta. Ta yi fushi ta gaji, bai amince ta yi lallami ma ya ƙi. Ta kira mama ta sanar mata, ita ma ta ce ta yi zamanta tunda ba dole ba, ai ga su sa yi komai. Sai a dinga yi mata bidiyo da hotuna. Amar su amare ba su sani ba su da wani damu da rashin zuwanta ba, tunda dama ba sabawa ta yi da su ba. Komai da suke buƙata suna samu, to me da damu kanta? Ta yi musu oda ɗin kayan kicin daga Dubai, sai kayan turare a gidan Najeriya da kwalabe. Shi kuwa Ammar shi da Usman suka yi musu kayan ɗaki, kowa yi wa ɗaya set ɗin gado, sai da kujeru seti biyu, sai dining table da table na falo. Faɗar daɗin da Maryam da ƴan uwanta suka ji ba ɓata baki. Abin ya yi matuƙar yi musu daɗi. Ai kuwa Ammar ya sha addu'a ba adadi sai har sai da ya nuna wa Maryam ɓacin ransa kafin ta daina masa godiya. Sauran kwana 2 biki Ammar ya taho bayan ya ɗaukar wa Maryam 'yar aiki da mai kula da ita. Kafin ya dawo, don ya ce ba za ta shiga jirgi da ciki sai ta haihu ta je ta ga ɗaki. Ya samu isowa daga ɗaki, daga taga sai ɗaki. Isowa lafiya, ana ta shagalin biki da shi. Saminu ma ya zo ya ce za a yi da kayan ɗaki da sauran. Usman ya sanar da shi cewa an gama komai. Shine ya je kasuwa ya siyo musu gold a maimakon abin da zai yi musu, dan kasuwancin shi Allah ya dafa masa yana samun buɗi yanzu sosai. Ko da ya kawo musu daɗi suka ji sosai. Samar kuma shi ya biya kuɗin event center da kayan abincin da za a ci a bikin. Ranar Juma'a aka ɗaura aure wanda dubban mutane suka shaida. An sha hotuna da videos, angwaye sun yi matuƙar kyau har sun gaji. Haka amare su ma aka kai su ma aka yi ranar aure daban ne. Ranar da Sadiya ta gayyace shi bikin ƙaninta ya fahimci ashe ƙaninta zai auri Aira. Ba su ma san suna da alaƙa ba. Ita Sadiya tsoron ranar da Mami take ji tunda ta gane shine mijin Anti Maryam na da. Dan ta san mamanta ba za ta yarda. Sai ƙarfe 5 aka fara dinner, ba a tashi ba sai 8 na dare. Ana dawowa aka saka Aira ta yi wanda aka naɗe ta cikin lifaya fari da baki, ya kai ta ɗakin mama ta yi mata nasiha da faɗa. Tana ta kuka aka fito da ita. Amra kuka take kamar ranta zai fita. Ba su taɓa tsammanin haka rabuwa take ba, sai gashi yau aure zai raba su. Da ƙyar aka ɓamɓare su daga jikin junansu. Ita ba yau za a kai ta ba sai washe gari tunda Lagos za a kai ta. Har suka isa gidan kuka take, an saka ta ta shiga da addu'a da kuma kafar dama. Masha Allahu gida yayi kyau, Hibban yayi ƙoƙari. Wallahi madaidaicin gida ne wanda yayi mugun tsaruwa, kuma kayan da aka zuba sun dace da gidan. Ɗakuna huɗu ne da falo biyu, sai kicin da store da part ɗin mai gidan. An ɗauka kayan wuta sosai a kicin ɗin. Falo komai na cikin sa milk and brown ne, sai show glass cike da turaruka na ruwa da na wuta. Ɗakin ta aka kai ta wanda ya ƙawatu da gadon mai mugun kyau da wardrobe ɗin shi da madubi da lefanta, akwatuna takwas an jera su suma. Zaunar da ita aka yi a bakin gado ana ta bata baki ta yi shiru, sai da ƙyar suka shawo kanta. Bari mu yi sallah a falo. Suna fitowa kowa ya fece ya bar ta, ta fi awa ɗaya tana jiran su. Su shigo ba su shigo ba sai can ta jiyo muryar maza suna ta dariya. Ƙara rufe fuskar ta yi da kyau. Shigowa ya da sallama, amarya ba kya laifi, ko kin kashe ni ba komai, iyayena ba za su ce komai ba. Murmushi ta yi daga cikin mayafi, ki taso ku gaisa da abokaina ko na goya ki ne kawai. Girgiza kai ta yi ta tashi ta nufi inda yake tsaye, ko dai na ɗauke ki kawai ba kya ganin hanya. A'a ina gani zan iya tafiya, ta faɗa a sanyi. Sun fito aka yi musu nasiha da barkwanci kafin aka bar amarya da ango su sha shagalin su. Sai washe gari da rana aka tafi da Amra gidan Suleiman aka fara kai ta, kafin da yamma aka ƙarasa da ita gidan ta da ke Ikeja. Gidanta ita ma ya ƙawatu da kayan alatu don har ta fi na gidansu na Kano tsaruwa. Lalle aljanna duniya gidansu. A ranar 'yan kai amarya suka dawo aka bar amarya da halinta.
Samar da Dija sun ƙulla alaƙar su sosai don sai da kowa ya fahimce su a bikin su Aira ko ina suna manne da juna. Cikin Maryam yana cikin watan haihuwa. Yau ko gobe Ammar ya shirya komai na kayan haihuwa daga suturar yara har gado. Cikin mugun muni ya saka Maryam kamar ba ita ba. Duk da cikin hutu take amma ita yi baki ta ɗan rame, sai dai tana samun kulawa sosai a wajen mijinta da masu aiki. Ko tari ta yi sai ya tambaye ta dalilin yinsa, ko a tafi asibiti ne, har ta gaji ko tana ji wani abun ba ta nuna masa. Sai ta balli paracetamol a ɓoye ta sha don in dai ya gani sai an tafi asibiti. Ranar Juma'a da safe ta tashi za ta yi sallah, ta ji mararta ta riƙe, dama ya tafi masallaci baya dawowa sai gari ya haske. Sosai naƙuda ta zo mata gadan gadan, ko kafin ta ɗauko wayar ta har baya ta fashe. Ba daɗewa sai ga yaro ya biyo baya, dafe gado ta yi tana sauke numfashi. Mintuna kaɗan sai ga wani ciwon ya taso. Ta sake haihuwar ‘yarta mace. Daidai nan Ammar ya shigo gidan ya jiyo kukan jarirai. A 34 ya shigo ɗakin. Me zai gani? Yara biyu a kwance a kan zanin gado. Maryam ta rarrafa ta je ta gado ta ɗauko zare da reza tana yanke musu cibiya. Mutuwar tsaye Ammar yayi, da ƙyar ya dawo hayyacinsa ya dafa Maryam. Wai haihuwa kika yi da kanki ba mu je asibiti ba? Ya faɗa cikin kuka. Dan Allah shiga ban ɗaki ka haɗa min ruwa, sai ka naɗe yaran nan ka kira anti Eneka ta zo ta gyara su tunda dattijuwa ce. Ban ɗaki ya shiga ya haɗa mata ruwa ya dawo ya ɗauke su ya kai ta cikin ruwan ta gasa jikinta da kyau. Dawowa ya rufe yaran ya koma falo ya kira antin da ta shigo ta ɗauki yaron ta mayar kan gado ta naɗe su ta fita ta ɗauko ruwan zafi da bahon wanka ta yi musu wanka ta shirya su cikin kayan sanyi, mace pink namiji blue. Maryam wanka ta yi sosai ta gasa jikinta kafin ta fito ta saka kaya ta zura rigar sanyi ta ci abinci da aka kawo mata. Sai ta ƙoshi kafin ta dawo hayyacinta ta zuba wa yaran idanuwa tana kallon kyautar Ubangiji a gare su. Ki tashi mu tafi asibiti. Ya ɗauki macen, anti ta ɗauki namijin. Suka fito, ko da suka je asibitin dakta ya duba yaran da uwar duk lafiya ƙalau, suna cikin ƙoshin lafiya. Gashi bata samu ƙari ba, magunguna kawai aka ba su suka tafi gida. Waya aka yi wa 'yan gida aka sanar da su Maryam ta haihu lafiya a gida. Bakin Ammar ya kasa rufuwa, koyaushe suna manne da babies ɗinsa. Booking ɗin jirgi ya yi musu bayan kwana 4 da haihuwa suka dawo Najeriya. Ko da suka iso sun samu duk family sun iso Abuja. Su ake jira kawai har da su Amra da Aira amare da 'yan Kano baki ɗaya har da Anti Sadiqa da Zainab. Sun iso lafiya, zo ku ga gatan da Maryam ta samu wanda rabonta da samun irin wannan gatan tun haihuwar su Amra, dan Samar haihuwar shi tafi na kowa wahala ga aikin gida da sauransu, kai alhamdulillah. Ba wanda ya koma har aka yi suna ranar Juma'a tukunna, ranar Asabar kowa ya watse sai maman Ammar ita ce za ta zauna da mai jego har a yi 40, sai wata dattijuwa da aka samu musu daga Kano tana taya ta raino. Su Amra da Aira an yi kyau masha Allah don dukkan sun samu ciki, dukkan su kuma watan su ɗaya. Maryam ta ga gata har ta yi 40 ko tsinke ba ta ɗagawa. Sun shirya zuwa Kano yawon 40. Sun isa Kano washe gari suka tafi gidan maman Hibban. Sun yi murnar ganin junansu kamar me, sai da suka nutsu take sanar da ita ashe Saminu ne yake son Sadiya. Take son shi ba mu sani ba, ni kuwa nace ban yarda ta aure shi ba saboda irin wahalar da kika sha a gidansa. Maman Hibban kenan. Wallahi Saminu mutumin kirki ne, uwa ce bai samu ba. Yanzu da bata gidan wallahi Sadiya za ta ji daɗi tunda kin ga su suka haɗu da junansu ba mu muka haɗa su ba. Don haka ki yi haƙuri, insha Allahu alkhairi ne, ba za mu yi da na sani ba. Tunda kin ce haka Allah ya yi mana jagora, zan ce mata ya turo gaba a gama komai kawai tunda dama su suka haɗa kansu a kasuwa suka haɗu. Kin gani haɗin Allah ne ba mu ba. Kin ga dama maganar auren Samar da Dija ake yi, yanzu da na zo jiya kawai sai a haɗa a yi mu huta baki ɗaya, kowa ya kike ko ya kika ce. Hakan yayi, Allah ya nuna mana. Komai ya daidaita an saka auren Saminu da Sadiya, Samar da Dija nan da wata ɗaya. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. An ɗaura auren Samar da Dija akan sadaki ₦100,000, sai auren Saminu da Sadiya akan ₦50,000. Haɗe bikin aka yi, an ci an sha an buɗe an ba da kyaututtuka. A yau aka kira Saminu ya samu aikin da Ammar ya nemar masa a Abuja. Gashi babban aiki ne dan albashinsa ma mai tsoka ne, dan Saminu akwai ilimi, gashi takardar shi ta yi kyau, shi yasa ya samu murna kan murna. A ranar aka tafi da Dija gidanta da Ammar da Usman suka cikawa Samar kuɗi ya siya a Abuja. Gida yayi kyau sosai masha Allah, kowa sai barka son barka, rayuwa ta dawo daidai. Aikin da Saminu ya samu har gida da mota aka bashi, shagon shi ya barwa Sadiq abokin shi halak malak. Ita ma Sadiya Abuja aka kai ta tunda su ma sun ci gaba sun samu gidansu mai kyau su ma sama da ƙasa. Rayuwar Saminu ta dawo yadda take cikin watanni ƙalilan. Ya je ya duba mama, abun dai ƙara gaba yake. Ko da ya je ta sanar da shi abubuwan da ta aikata har da kwana da boka tana cikin takaba. Da ƙyar ya baro wajen saboda jin abin tashin hankali da ta aikata. Ai Allah ma ya yi mata sakamako kaɗan don wannan zunubin nata da ta aikata, ya kamata hukuncin ta ya fi haka. Kuɗi ya ba da a cigaba da kula da ita don shi ba zai iya zama da ita gida ɗaya ba bayan abin da ta shuka. Tare da Zainab suka dawo Abuja. Wata 5 da dawowa su Amra suka haihu yara maza, su duka Kano aka kawo su gidan ya Usman, nan aka yi suna, nan.
Alfarma wanda aka kashe dukiya, tunda yanzu ko ta ina wani ɓangare kuɗi sun zauna. Dan Aira an saka mishi, dan gidan Aira an saka mishi suna Lawan, ana ce masa Sauban, sai dan Amra Saminu, ana ce masa Sultan. Ranar da suka taho Abuja a jirgi, Zainab ta zauna kusa da wani Alhaji, su Sadiya suna baya. Ba su san wainar da ake toya ba, sun yi exchanging ɗin number, gashi shi ma Abuja yake. Bayan sun isa gida ya kira ta suka sha hira. Ya sanar da ita shekara 2 da rasuwar matarsa, yana da yara biyu, ta ce ta amince za ta aure shi ta kula masa da yaransa. Sai dai suka yi wata 4 da haɗuwa suka ƙara fahimtar juna kafin ta ce masa ya turo.
Daidai gwargwado yana da rufin asiri, ya turo an tsaida magana, sati 2 aka saka. An yi mata kaya na alfarma don Samar ne ya mata kujeru, Saminu ya yi kayan gado, Maryam ta yi kayan kicin, su Amra suka yi turaruka. An ɗaura aure an kai ta gidanta babu nisa da unguwar su Samar. Matar Samar ta haihu 'yan biyu, an saka musu suna Maryam da Sadiqa, ana ce musu Ilham da Islam. Tun ita ma Sadiya ta haihu ɗa namiji, an saka masa Sani, ana ce masa Mu'allim. Ita ma Zainab ta haifi ɗa namiji, an saka masa sunan mahaifinsa Aliyu, ana ce masa Hibban. Asibiti sun kira Saminu sun sanar da shi mama ta gudu, kusan sati ɗaya an neme ta an rasa, sai yau aka same ta a Katsina, mota ta take ta, naman ta ma sai a roba aka kwashe shi, abin da ya sa aka gane ta ma saboda uniform ɗin asibiti ne a jikinta. Oh, ku ga rayuwar da mama ta ɗora wa kanta, gashi ta yi mutuwar wulaƙanci. Alhamdulillah, alhamdulillah, annan muka kawo ƙarshen wannan littafi. Inda muka yi kuskure Ubangiji ya yafe mana, inda muka rubuta, inda muka karanta daidai Ubangiji Allah ka ba mu ladansa.